Jama'a su sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da kowa wannan shiri mai albarka, shirin Afirka Gadonmu da ni Zakari Sado ke gabatarwa Litinin da Alhamis. To alhamdulillah, Lahadi da Alhamis. Alhamdulillah, yau muna wato ranar Lahadi 26 ko idan ban yi kuskure ba ga watan Yuli 2026 miladiya. Alhamdulillah, tare da manyan-manyan baki za mu mai da hankali ne dangane da batun wato shafukan sada zumunta, illoli da kuma wato nasarori da wato yake tattare da shi. A ƙasar Faransa dai ta amince da sabuwar doka da za ta haramta wa yara masu ƙasa da shekaru wato 15 amfani da shafukan sada zumunta, a wani mataki da gwamnati ta ce na da nufin kare lafiyar ƙwaƙwalwa da tarbiyyar yara tare da rage haɗarin fuskantar abubuwa da ba su dace ba a intanet. Dokar, wadda ake sa ran za ta fara aiki daga watan Satumba mai zuwa, wato ta shafi manyan shafukan sada zumunta irin su wato Instagram, TikTok, Facebook da Snapchat. Sai dai matsayin wasu manhajoji kamar WhatsApp da YouTube zai dogara ne da irin sassan da suke aiki a matsayin kafar sada zumunta. Matakin ya haifar da muhawara a Faransa da shauran ƙasashen Turai. Wasu na maraba da dokar, ganin za ta taimaka wajen kare yara daga illolin shafukan sada zumunta, yayin da wasu ke nuna damuwa kan yadda za a aiwatar da ita da kuma tasirinta ga 'yancin amfani da intanet. A gefe guda kuma, ƙasashen nahiyar Afirka, gwamnatoci kan ɗauki matakan katse intanet, musamman ma a lokutan rikicin siyasa, zaɓe ko zanga-zanga, saboda dalilan tsaro. Masu sharhi dai na nuna cewa waɗannan matakan sun bambanta da manufar dokar Faransa, wadda ake gabatar da ita da nufin kare yara da illolin da ake dangantawa da amfani da shafukan sada zumunta. Wato ƙasashen Afirka sukan katse intanet dai yayin da ake wato rikicin siyasa, ba wai suna yi saboda ainihin wato kare lafiyar yara ba ne. Wannan shine maudu'in da za mu mai da hankali tare da wato manyan baki da na gayyata, manazarta masu fashin baki dangane da batun da suka shafi kasashenmu na nahiyar Afirka. Za mu kwashe wato hawa 1.5 idan Allah ya so ya yarda da wannan batu, idan Allah ya kai rai insha Allah. To jama'a, kafin dai na gabatar da su, za mu je mu dan numfasa, sannan mu dawo mu dora inda muka tsaya. To, nake ga da akwai dan matsala, ko injiniya Hassan zai gyara. Wannan maudu'i ne maudu'i wanda ya kamata a ce mu mai da hankali akai saboda muhimmancinsa a wannan lokacin da akwai wasu ƙasashe kamar wato Denmark da ƙasar Faransa a yanzu, wanda sai a watan Satumba za a tabbatar da wannan doka da yake an riga an ɗauki mataki. Kuma a ƙasashen mu nahiyar Afirka abin na tafiya sannu a hankali, babu wata ƙasa da ta ɗauki wannan matakin na rage ƙarfin wato intanet ko kuma hana yara 'yan ƙasa da shekaru 15 amfani da wato wayarsu na hannu saboda kaucewa ire-iren waɗannan matsaloli na shafukan sada zumunta wanda yake ƙasar tafiya da kuma wato taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Wannan shine maudu'in da za mu mai da hankali a wannan lokaci insha Allah. Hassan, za mu yi tafiya huta sannan mu da mu ɗora inda muka tsaya. To babu laifi, insha Allah za mu ci gaba tattaunawa kenan kafin dai Hassan Sango ya gyara wato wannan na'ura da yake abu ne mai kamar wato wuya wasu lokutan. Za mu kasance muna ɗan da wasu matsaloli, amma insha Allah nan ba da jimawa za a gyara. A nan dama na muna tare da Ismaila Bala, mai sharhi dai kan lamuran suka danganci al'amuran zamantakewa da kuma siyasa, da kuma yana fashin baki dangane da abubuwan da ya wato ke faruwa a ƙasashen nahiyar Afirka. Malam Bala, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Zakari, na gaishe ka, na gaishe da yan uwan da suke plateau namu, kuma na gaishe da duk wanda suke kallon mu a faɗin
Madala Ismaila Bala, zan ɗauke ka da wannan labari a ƙasar Kamaru. Har yanzu dai ba ji ɗuriyar shugaban ƙasar Kamaru ba, wanda ya jawo muhawara a kafafen sadarwa da kuma kafafen yada labaru.
Eh, Zakari, wannan mun saba da wannan irin zance. Ni a gani na wannan zancen din na ɗaukan hankalinmu ne a kai wani shashin din daban. Mai ƙasa, na yi imani cewa da akwai abin da ya same shi, Turawan da yake su ne farko wanda za su fara sanar mana ba kan duk wayannan labarun su. San mai ƙasa na lafiya kuma ba da dadewa ba zai dawo.
Kace turawa ne za su sanar da mu ma kafin wani labari ko? Wato mu a nan Kamaru kenan aikin da muke yi ya zama aikin.
Ban ce haka ba.
Eh to, kace turawa su sanar da mu, me yasa mu ba za mu fara sanar da turawan ba?
Eh, bon, tunda ba lalle ba ne san an ce visite privée ne. Ba abu ba ne an ce privé, ba visite officielle ba.
Haka ne. Eh to.
Officiel ne kamata a ce mana wajen mai ƙasa. Kamar da duk wani ɗan aiki, ma'aikacin gwamnati ko kuma ma'aikaci ne a taƙaice yakan iya ɗaukan hutu ya je huta, shi ma mai ƙasa ina tsammanin yana da wannan.
Ina da wannan damar da yake doka bata haramta masa ba, ko doka ba bata yi magana a kai ba ma.
Yauwa.
Maganar tafiyarsa, dawowarsa, hutunsa da sauransu, mutane na ta maganganu ne kawai ko?
Ana ta maganganu kuma wato ina so in ƙara ɗan bayani a kan alal misali da ake cewa a Faransance vacance du pouvoir. Vacance du pouvoir nan lallai ba wai tafiya ne yake kawo shi ba. Vacance din physique ne, alal misali ya kasa ko kuma ya faɗi ciwon da ba zai iya yin komai.
Domin a yanzu ba za a ce ya kasa ba.
Ba za a iya cewa ya kasa.
Ba mu san ma halin da yake ciki ba. Wannan shine gwamnatin ba ta ga mana komai, ba mu san ma ta ina za mu dosa ba, balle mu abin. Ismail, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka Malam Zakari da kai abokan tattaunawa da kuma dukkanin masu sauraron mu a ko ina faɗin duniya.
Barka.
Kuma muna muku gaisuwa da kuma fatan alheri.
Madala Ismaila, ina so kai maka dan tsoma baki a cikin wannan magana na shugaban kasa Paul Biya, wanda Ismaila Bala ya ce abu ne wanda ya saba, ya zama sa kaman al'ada a koda yaushe, amma wannan karon aka ce ya riga zarce adadin da aka yi, wato kwanaki 40, ina ga yana shiga yanzu kwanaki 50 ba shi a ƙasa, shugaban ƙasa, wato daga Geneva ake jagorantar ƙasar Kamaru, a iya cewa haka.
Eto Malam Zakari, wannan abun ya zance ne, abu ne da ba abu ba ne mai daɗi ga ƙasa, musamman ƙasa kamar Kamaru wadda take bukatan a ce ta samu ingantaccen jagoranci, sannan kuma da jagora wanda zai tsaya a kodayaushe da ƙarfin dakan shi, ƙarfin cin tuwon shi, na ganin cewa ya ɗauki matakai wanda za su sassauya wayansu al'amura wanda su kansu za su inganta wato yanayin rayuwar al'umman ƙasar Kamaru da sauransu. A yau shugaban ƙasar Kamaru yana kamar da kace kusan shekara 50 a waje, ba wanda ya san yanayin da yake, sannan kuma kwana 50.
Kwana 50.
Kwana 50, afuwan, kwana 50 ba wanda ya san da yake. Ita gwamnati kanta ba ta bayani akan yanayin da yake ciki, ko da a ɗauke ɗan bidiyo ko ɗan wani abu na nuna ma cewa ga shugaban ƙasa nan, saboda wato ya kwantar da hankalin 'yan ƙasa da sauransu. Kowa ya san cewa shugaban ƙasa yana yanayi na tsufa wanda ba za a iya a hana masa samun sa yanayi na rashin lafiya ko kuma na gajiya da sauransu ba. To kaga ce shugaban ƙasa ya ɗauki tsawon lokaci kamar kwana 50 yana nan a waje, a tafiya ba na aiki ba, a tafiya na hutu, saboda visite privée ne, na hutu ne kusan wata 2. Kaga abu ne da yake dan ya zance ne yake ɗan tada hankali sosai.
Zai sa zai sa zai ja muhawara Da yake tun tafi ba a gan shi ba.
Sosai.
Amma ya sa yin decree guda biyu.
Eto duk wannan ba shi ba ne. Kasan akwai lokacin da a ƙasar Kamaru ana tuman mukarrabansa da cewa suna rattaba hannu akan a madadinsa.
Da yake ya ba su wannan damar.
Sosai, akwai wannan tuhuman da ake yi sosai.
Haka ne.
To kaga kwanaki akwai decree da aka fitar na sabunta gwamnati da kuma naɗa mataimakin shugaban ƙasa, wanda da an samu an karanta a CRTV da ba wanda zai ce ba shugaban ƙasa ba ne.
Shugaban ƙasa, Haka ne, da yake da akwai haka ne.
To kaga wannan wata sa'a ne aka samu wannan yan jaridan CRTV suka samu suka katse wannan yunkuri da sauransu. To kaga zai iya yiwuwa ta wani lokaci a yi amfani da shayin shugaban ƙasa a madadinsa da sauransu. To kaga a halin yanzu 'yan adawa zan ce suna cikin huruminsu wanda suke ganin kamar cewa ya kamata kotun kundin tsarin mulki Ta bayyana kanta akan cewa Shugaban ƙasa shin yana kan aikinsa ne ko kuma yana cikin yanayi na gazawa?
Tsarin mulki.
Saboda duk da cewa doka bai yi magana kan cewa lokacin da zai ɗauka abin da to kaga kamar Najeriya yake tsaman wata 3 ne.
akan tafiye-tafiyensa da kuma adadinsa,
Lokacin da musan Buhari ya je asibiti a Ingila, bayan ya wata 3 dole sai ya dawo su ne sake komawa da sauransu. To kaga ƙasar Kamaru babu wata doka, ba doka ba ta yi magana kai ba. To amma yanzu muna magana ne akan wato dacewan abun, shin bisa zan ce ne bisa hankali abin éthiquement, est-ce que ya dace?
Ya dace.
De manière éthique, est-ce que ya dace?
Haka.
To kaga yanzu takwara ya magana kan cewa akwai doka da yake magana kan vacance du pouvoir, inda aka yi magana kan cewa shugaban kasa in ya yanayi na murabus ko kuma yanayi na rasuwa.
Haka, ko na rashin lafiya.
Ko na rashin lafiya. Ba bacin na rashin lafiya, akwai vacance du pouvoir, akwai incapacité.
Eh, wato wanda zai
akwai yanayi na gazawa, yanayi da ba zai iya gudanar Da shugabanci ba.
da shugabanci ba.
To a halin yanzu wala Allah kila cikin yanayin muke Da gazawa.
Na gazawa.
Sai dai in har duk da cewa gwamnati ba ta yi bayani ba, amma ba shi yake nuna cewa ba kai wannan Shi sa ake bukatan Conseil constitutionnel ta yi bayani.
Ba kai wannan matsayin ba.
Ni na gani akwai abubuwa guda uku wanda za a iya amfani da shi wanda yake nuna cewa a sanadiyar wato rashin yin wayansu ko kuma rashin ɗaukan wayansu matakai da Paul Biya bai yana son jefa ƙasa cikin wani yanayi na abin da na crise institutionnelle. Na farko muka ɗauki Conseil supérieur de la magistrature, wanda shi ne zai dinga jagoranta, yau shekara 6 kenan ba yi ba.
Haka ne.
Kaga ya kai akwai ya kai wani fragilité institutionnelle, instabilité institutionnelle.
Ba magana conseil des ministres, ba magana conseil des ministres.
Ya yi kwanaki.
Aina?
Bai yi ba.
Yaounde.
Ban ce.
A yayi
Au pavillon.
Ya nome ne kawai, amma ba wai yayi ga
Ana buƙatar yanzu yanzu alkalai wanda suke jira kara musu matsayi, wanda suka yi laifi a hukunta su, wanda suke jira suka fito da makaranta ba su matsayi, har yanzu ba abin da ba. Kaga ya dakatar da gudanar institution guda da sauransu. Yanzu Professor Biole
Ga taron ministoci ma da bai ba.
Ba a yi.
Ba a yi.
Tun da ya ɗauki, tun da abin da tun da tun da ya sayo abin da ba mu ga ya tara ministocin saye abin nan ba.
Kenan shi nan da Haka ne.
Tun da ya ɗauki sabon tanuwan sannan.
Haka ne.
To kaga yanzu in ka ɗauki aikin da Biole ta yi, wanda yake nuna cewa akwai shugabannin kamfanonin gwamnati kusan guda 114 da sauransu ne, wanda a cikin yanzu suna cikin yanayi na illégalité, wanda ake buƙatar a samu ko a sake jaddada matsayinsu ko kuma a janye musu matsayinsu na aiki da sauransu, wanda shugaban kasa ne kadai zai iya amma ba yi ba.
Zai yi wannan.
Kaga wannan kuma duk wani yana create wani yanayi na fragilité, na fragiliser institution kasa da sauransu. Shi da kansa lokacin da ya ɗauki ya bayani da ya ɗauki rantsuwa na tanuwa na abin nan, haka a ƙarshen shekara, haka da yawan matasa bayan cewa zai sabunta gwamnatinsa don kwanaki nan da kwanaki masu zuwa. Yau ana tafiya kusan wata 7 bai yi ba. Shin shugaban kasa da ya ɗauki bayanin cewa zai yi abu nan dan kwanaki masu zuwa, kusan wata 7 bai yi ba, shin shugaban kasa na cikin yanayin da zai iya yi ko kuma a yana cikin yanayi na gazawa? Shi ake bukatan Conseil constitutionnel ta yi bayani. Wannan bayani kuma ba wai don Paul Biya ba ne. Paul Biya citoyen ne shi ma kamar sauran kasan Kamaru, elle est au-dessus de tous.
Madalla
Karawa aka ce ya faɗi
Haka ne, madalla Ismail Muhammad da wannan fashin baki. Mu ayar tambaya ne kawai, wake shugabantar ƙasar Kamaru a halin yanzu? Wani ita ce kawai ayar tambaya. Za mu dawo wani lokaci idan Allah ya kai rai. Muna tare da Alhaji Abubakar Adamu Zaria. Assalamu alaikum, barka da zuwa dan uwa.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Zakari Sa'adu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Hausa Bakwai Tauraron Kuma a daidai wannan shiri da mukan gabatar ga baki da ina ma Alhaji Sama'ila na hannun dama.
Barka. Barka. al'umma. Bala.
Alhaji Sama'ila na hannun
Muhammad kenan.
Fatan alheri da shigowa wannan ɗakin. Sa'annan musamman masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, wanda bisa yarjewan Allah subhanahu wa ta'ala da goyon bayan su ne muke samu muke tafi da wannan shirin. Saboda ma'ana idan aka yi mun tambaya kan abu, ina iya faɗan daidai ko in faɗa akasin haka, ma'ana ba daidai ba. To masu kallon mu da sauraron mu nan sukan iya kiran mu a waya a kowane lokaci su ce a wannan wurin da ka faɗa ganganci ne ko kuskure ne ko ba Yawwa, to mu kuma muna shirye Mu karɓi gyara a hannun kowaye saboda ina ganin kaman wanda ya ce maka ka gyara inda kake da kuskure, ina ganin za ka rubuta littafi na masoyanka, to ya inganta ka saka shi a ciki.
Kamata a ce ka gyara. Haka ne.
To saboda haka muna ma Allah godiya akan haka. Kuma kamar yadda nakan faɗa a ɗakin nan, idan kamar ni in na shigo ba na kin kowa, sai dai in ƙi halin kowa. Kuma ba na soyayyan kowa kai tsaye, sai dai in so halin mutum. In ka ji na kira mutum na yabe shi, to ba shi ne ba, halinsa ne abin da yi ya zo daidai da yabo. Haka in ka ji na kira mutum na soki lamirin shi, to ba shi ne na suka ba. Abin da yake aikatawa a ɗabi'ance, a halayance ne na ga bai dace in yabe shi ba.
Haka ne.
Saboda haka kamar yadda nake faɗa, muna shigowa ne a madadin mu kanmu bisa izinin lahi, ba tare da yarjejeniya da mu zo mu yabo wani ko mu ɓata wani ba.
Haka ne.
A'a, muna faɗin ko menene daidai da fahimtar mu da abin da kuma muka gani.
Madalla. Masha Allah. To yan bindiga sun sace alkalin babbar kotun jihar Kebbi. Yawwa, bayan hakan nan kuma kafin wannan, yan bindiga sun garkuwa da shugabannin ƙananan hukumomin biyu a jihar Zamfara. Ya al'amarin yake?
Subhanallahi, wannan shi ake kira defender ya ci gida, ana gaba da tashi wasa.
Yanzu an koma kuma kan manya.
To kaga mun sha faɗa cewa bakon mugu ba na mutum ɗaya ba ne. Idan mutane suka gane idan mugu ya haro wani, to in kana da hali ku haɗu da kai da wani nan a yaƙe shi, a kore shi. Ba don komai ba sai kowa ya zo zauna lafiya. Kuma ba a cewa wai an kai shi bayan gari a dawo. A'a, shi a ka'idan mugu in so samu ne a bari sai an kai shi ma kiyama ne gaba ɗaya, to sai a dawo hankali ya kwanta. To kaga Allah ya ji an Garba Supa yana wani magana yana cewa wai abu kamar wasa, karamar magana ta zama babba. To shine gashi. Kaga a nan akwai tasirin Allah ya sama ga shugabanni. Tunda a baya yan uwanmu ne ƙauyawa ake zuwa a tashi garuruwan gabaki ɗaya.
A sace.
Amma ɗan siyasa, ba zan faɗi ɗayan kalman ba da yake mutunci suka gada. Idan suka zo yawon neman kan yaƙin neman zaɓe, suna iya shiga kowane lungu da sako su gabatar da kansu su ne wani.
Haka ne.
Amma aka ce an kashe mutum 50 a gari, idan ɗan siyasa na filin buɗe ƙwallo, ba zai fasa wannan maganar buɗe taron ƙwallon ya je ce ga abin da ya shafi al'umman shi ba. To yanzu ga abin da ake gudu ya fara faruwa.
Haka ne, ya fara zuwa kansu.
Akwai General Rabe, Allah ya ji kanshi, da aka sace shi kwanaki ya mutu.
Haka ne.
Kaga wannan ɓarawon da ya jagoranci wannan abin, wani shi Kacalla Maha, ya ce yana da daman sace gwamna. To ko a Najeriya kowa bai da ni yanzu na yadda.
Ya damar sace gwamna?
Ya faɗa haka. To ko da kowa bai yadda ba, ni na yadda.
Me yasa ka yadda?
To abin da yasa na yadda, kaga kujera guda uku suna da ƙarfi na wuce kima na yankan shakku a Najeriya, musamman kujerar shugaban ƙasa, na biyu kujerar gwamna, na uku kujerar shugaban ƙaramar hukuma. Saboda kaga shugaban ƙasa yana budget a kan ƙasa duka, gwamna kuma yana yin budget a kan jihar shi, shi kuma shugaban ƙaramar hukuma yana budget a local
government shi.
Kuma hasali shine chief security, ma'ana shine ke jagorantar tsaro a ƙaramar hukumar shi. Gwamna yake jagorantar tsaro a jiha, shugaban ƙasa ke jagorantar tsaro a ƙasa. To yanzu kaga tun ba a yi nisa ba an sace sarki na gargajiya a baya. Mun zo nan mun ta Allah wa dare, sai ba su ɗauki abin
da muhimmanci
ba. To sai yanzu gashi shugaban ƙaramar hukumar zaɓaɓɓe kuma a bi shi gida, ba a hanya ya dawo tafiya ba, a ce an kashe jami'an tsaron 'yan sanda guda biyu.
Masu gadin shi.
An kashe 'yan sa kai guda biyu, sannan aka yi kwasan karan mahaukaciya aka yi gaba da shi. Kuma sai wai ga shi hukumar tsaro suna ba da labarin wasu karɓo iyalan shi. Kaga magana ne mai kama da tatsuniya ko wasan kwaikwayo. To kaga yanzu tun da aka sace karamar hukuma, ni yanzu in ka ce za a sace gwamna, zan ce maka yayi mayu, ba ni da jayayya a kai.
Da duk tsaron gwamna a wannan zai kama wuya ai, domin in an sace gwamna za a sace shugaban kasa.
To alhamdulillah, gwamna yana tafiya akalla da motoci 40, 30, 50.
Yawwa.
To a 40, 30, 50 ɗin nan, motocin jami'an tsaro baya wuce guda 10.
Shauran ina civilian ne ko?
To bari cewa kowace jami'an tsaro a kowace mota ɗaya akwai jami'in tsaro 10, mota 10 ba jami'in tsaro 100 ba. To a gaban mu kwanan nan mun gani yan bindiga suka fito za su wuce, yan sanda na titi road block.
Suna buɗe musu
hannu, suna ba su hannu.
Amma na ga bidiyo.
Da yake Ma'aikatan tsaron Najeriya ta gaji adalci.
Na ga bidiyo.
Sai ta ce wa 'yan agaji ne, na ce na ƙungiyar Izala suka dawo wa'azi ko za su tafi. Ko ka gane ko?
Na gane.
'Yan agaji ne. Kana fahimta ko? Wai 'yan agaji ne masu yawon da'awa. Su ne suka zo suka wannan wucewan. To kaga wannan lokacin kaga ga motar 'yan sanda da 'yan sandan, wannan fitowar da ka gani kaga za su taru?
Ina.
To a zahiri ba za su taru ba.
Abu ne mai kamar wuya.
To shine Bahaushe ya ce wa duk ran da ka ji an ce kare na taurin bashi, to ka tabbatar ma ba kura ta bashi bashin ba.
Madalla.
In dai kura ta bashi bashi, to maganan taurin bashi bai taso ba. Saboda duk sanda ta aika zai ce ga kayanta baya neman fitina, zaman lafiya yake nema. To gwamnatin Najeriya ta yi sakaci. Kuma wallahi wallahi mutanen nan ba su gagari gwamnati ba. Ba su gagari gwamnati ba.
Hatsari.
Zalunci ne da rashin adalci da rashin ya kamata na mahukunta masu jagorantar ƙasar. To mu fatan mu Allah ya sa su a riƙa sace su.
Amin, amin.
Shi ne fatan mu kawai.
To
Tunda sun kasa ɗaukan mataki a kai. Wannan zalunci ne kawai.
Za mu ce amin.
Allah ya sa a sace su.
Fata ya koma kansu.
To
Wato wannan sace sace ya koma kansu.
Ya koma kansu.
A bar talakawa su huta.
Ya koma kansu.
In dai za a yi, in dai za a yi kuma sun bari yayi, to a yi a kansu.
Matakin da ya Ka fahimta ko? Idan ya koma kansu, yanzu yau da Allah zai ba da sa a sace kamar sanatoci uku, 'yan majalisa biyu, yanzu nan za ga an yi zaman gaggawa, wallahi za a yi maganin abin ƙasa da sati ɗaya.
Za su ɗauki
To amma tun da talakawa ake kashewa, za su yi noma sai sun yi yarjejeniya da shugaban 'yan bindiga sun biya kuɗi sannan su yi. To kaga babu yadda za a yi abin ya ƙare. Ko kana fahimta ko? Sa'an nan yanzu duk wanda aka kama ya kasance ku je ku ƙara ta kai da 'yan uwanka.
Haka ne.
Abin da gwamnatin Najeriya ta mai kenan.
Da biyan kuɗin fansa.
tunda Kaga fatan tsiya dai ga wani ba alheri ba ne, to sai ne fatan Allah ya sa su a sace su. In aka sace su za su ɗauki matakin daƙile abun. Akwai sanda gwamnan Zamfara na ga zaman da ya ce duk wani ɗan bindiga da ke Zamfara ya san inda yake.
Haka.
Kuma duk wanda zai je daga daban wani da wani yana kallon su. Ya ce amma zai ba da izini ga yanda za a yi, amma a daren za a turo daga Abuja a kwashe wannan jami'an tsaron a zubo su wanda ba su da labarin abin da za a yi.
Wannan shine.
Tun da haka ne muna fatan Allah ya mai da abin a kansu. Shine kawai.
Madalla, za mu dawo wani lokaci idan Allah ya so ya yarda. Yanzu za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye. Wato yayin da ƙasashen Turai ko kuma wasu daga cikin ƙasashen Turai ke nazarin wato hana yara amfani da shafukan sada zumunta 'yan ƙasa da 15, ƙasashen Afirka su suna nazari ne na katse intanet domin rikicin zaɓe a lokacin zaɓe, ba wai domin ainihin wato kare yara da amfani da irin wato shafukan sada zumunta da muke gani ba. Wala Allah wasu na gani shine ke kawo taɓarɓarewar tarbiyyar yara wanda suke amfani da intanet da ya shige gona da iri. A cikin intanet kuma da akwai abubuwa waɗanda bai kamata a ce yara sun kalla ba ko kuma yara sun yi amfani da shi ba, saboda a tafiyan da ake yi abubuwa ne waɗanda ainihin zai iya wato tada zaune tsaye, wanda zai iya ainihin wato kuma kaiwa ga taɓa kwakwalwar yara, saboda yaro a lokacin da yake kallon ire-iren waɗannan abubuwa to shi na gani kamar burgewa ne ko kuma abu mai kyau ne. Shi yasa a tafiyan da ake yi za ga cewa ana baɗala a shafukan sada zumunta, ana wato zage-zage, rashin mutunci a shafukan sada zumunta. Yanzu ba ma musulmi ba krista, duk an cakulo an zama duk ɗaya ne a tafiyan da ake yi. Wani abu ne wanda yake ba wa mutane mamaki. Kuma yawancin idan aka duba a ƙasashen Afirka wa'annan abubuwan suke faruwa, yayin da su wa'ancan ƙasashen na Turawan suke nazari domin ganin cewa sun hana 'ya'yansu, mu kuma a nan muna nazari ne na katsewa a lokutan zaɓe, musamman yayin zanga-zanga. Wannan shine. Ismaila Bala, me za ka yi cewa wannan game da wannan batu?
Wannan maganan da ka kawo, maganan da muke yi, wannan magana ne yana da babban mahimmanci. Mahimmancinsa ma wato ina tsammanin mun da muke zaune a nan ba mu gan shi ba, domin yau alal misali akan maganan intanet, wato ya kasance abu ne da na farko iyaye su za su fara lura da ɗa akan irin riƙe telefon da zai yi. Muna ganin wasu iyaye suna sayan telefon su ba ma 'ya'yansu da ba su san ma shekaru, ba su mallaki hankalinsu ba, kamar wani burgewa ne. Ba burgewa ba ne. Musamman wannan maganan akan iyaye, iyayen da suke kallon mu su fara ɗaukan mataki akan 'ya'yansu. Na biyu, abu na biyu, intanet abu ne da dole ne za mu ce a wannan za a yi amfani da shi.
zamanin nan
To amma wani irin amfani
a wani yanayi haka ne.
Don ka lura ka gani, in ka lura ka gani, 'ya'yanmu yawanci a Afirka, zan ce ba ma mu kaɗai a Kamaru ba, Yara, yawancin yaran mata amfani da suke da shi su nuna tsiraicinsu ko kuma su ɗauki kansu su kasance sun yi su bidiyo suna rawa tsirara suna nuna. To ainihin wannan ba shi ba ne. Zakari, ina so mu ɗan nisanta.
Babu laifi mu zurfafa ko?
Eh, mu zurfafa magana.
Babu laifi.
Yau internet nan da wayansu ɗan lokuta kaɗan zai zamana dole ne kowane mutum zai yi amfani da shi, domin ana ɗaukan cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a share wayansu sana'o'i. Wannan internet Ya ɗauki wajensu.
ya ɗauki wajensu. Haka ne.
Yau alal misali ɗanka in kana da shi, ka sa shi ya yi kalan kamar aikin gini, makanikanci, plomberie, abin da ya ga dai aiki da hannu. Amma yanzu don kana da ɗa ka ce ya yi comptabilité, duk wayannan za a zo a share su. Sama da ma'aikata miliyar da wani abu ma nan gaba. To kaga wannan mun haɗu da abubuwa guda biyu. Ya za mu yi mu yi amfani da shi kuma ya kasance amfani mai kyau.
Haka, ya amfane mu ta hanyar madaidaiciya.
Ni a farko dai a ganina dai ya kasance mu iyaye mu ɗauki mataki, mu za mu fara ɗaukan mataki tukuna.
Sannan gwamnati ta ɗauki nata mataki ita ma.
Sannan gwamnati ta ɗauki nata mataki. Don ko da gwamnati ta ɗauki mataki ka bar ma ɗanka. Alal misali, ɗa yau kamar
Ba ka sa abin da yake kallo a ciki
ba. Yake kallo a ciki ba. Za ka iya ba ma ɗa telefon amma ya kasance su
Ka sa ƙa'ida, ka sa ƙa'ida, ka rurrufe wasu abubuwa wanda ba zai iya kaiwa ga nan ba ko?
Kaiwa ga
Ba wai a bar yaro kara zube.
Kara zube.
Duk abin da yake ciki yana amfani,
yana kallo. Ko me ya buɗe, za ka ga alal misali kana shigewa gaban sukul, za ka ga yara sun haɗu, yaran mata sun taru suna kallon telefon. Kai ma ka san dai ba abu mai kyau suke kallo ba. Don ko tari ka yi sai ka
ga sun rikice.
Don shi ne. Abu ne iyaye, mu iyaye surtout, mu ɗauki mataki, mu ne za mu fara ɗaukan mataki. Ba burgewa ba ne barin yaro da telefon yana abin da ya ga dama. Kuma dole ne kuma a wani ɓangaren yaro ya san amfani da shi, domin nan zuwa gaba shi ne zai fi aiki. To saboda hakan nan za mu tambayi iyaye mu san dai irin amfanin da za mu yi, kuma mu mu fara ɗaukan mataki kamun gwamnati.
Madalla, za mu dawo gare ka insha Allah, Malam Ismaila Bala. Ismaila, abu ne wanda idan aka duba ba yau ake muhawara a kai ba. To amma a ƙasa abu ne wanda yake gasa ke gurɓata tarbiyyar yara. Minista mai kula da mata da kuma ci gaban, wato mai kula da mata, ci gabansu da kuma wato iyalai, ta fito ta ƙalubalanci musamman ma wato 'yan uwanta mata wanda suke baɗala, waɗanda suke nuna tsiraicinsu a shafukan sada zumunta domin wato samun abin sakawa a bakin salati. Kuma idan ka duba tafiyan da ake yi, abu ne wanda wasu lokutan bai da control, wasu lokutan bai da control, amma wala Allah da akwai hanyoyi da za a iya bi domin ganin cewa an rage, ko kuma da akwai wasu manhajoji a ciki waɗanda suke da hatsarin gaske kamar su TikTok, su Instagram, waɗanda ainihin Turawa sun yi shi ne ta wata hanya daban domin ganin cewa wataƙila ɗa ya samu kulawa ta ɓangaren ɗin makarantar boko da dai sauransu, amma sai zamana cewa a nan namu sashen mu nahiyar Afirka muna amfani da shi ne ta mummunar hanya. To gashi su kan suna ɗaukan mataki, suna nazari ɗaukan mataki. Faransa ta ɗauki mataki wanda zai fara watan Satumba na hana 'yan ƙasa da shekaru 15 amfani da wa'annan manhajojin, saboda a ganin su a irin wannan shekarun ne idan ka bar yaro har ya riga ya kai shekaru 16 sama da haka yana amfani da waya, to abin da zai iya faru, zai iya biyowa baya matsala ce. To yawancin mu a Afirka, Ismaila, idan an katse internet a lokacin zaɓe ne ko kuma rikicin zaɓe, lokacin zanga-zanga da sauransu. Ya kake ganin irin bambancin tarbiyya da ake samu tsakanin Turawa a can wajensu da mu a nan a nahiyar Afirka, musamman ma ta ɓangaren ɗin shafukan sada zumunta?
To alhamdulillah, Malam Zakari, kamar yadda ka ce akwai bambancin tarbiyya tsakanin Turawa da mu kanmu, da kuma wato matsayin da aka bawa ita tarbiyya ma, tarbiyya Muhimmanci sosai da aka bawa tarbiyya a ƙasa.
muhimmanci.
Kamar da ɗan uwa Ismaila Bala ya yi magana cewa iyaye ne za su Za su kare 'ya'yansu. Ni da ganin cewa da farko gwamnati ne za ta fara ɗaukar yunkuri, sannan kuma iyaye su abin Yanayin da muke ciki da yanayin rayuwar mu yanzu da muke ciki, wasu iyayen ba su da dama, ba su da dukkanin, ya zance ne, dama na kula da yaransu.
su biyo baya.
Saboda wani ɗauka maka misali, galibin ka ɗauka a ƙasar Kamaru, za ka samu cewa in ka ɗauki yara kashi kila 40 ko 50 cikin 100, za ka samu cewa iyayensu mata ne kawai.
Eh, babu
Babu namiji. Za ka samu wani ko namijin ya bai ya gudu ko ya mutu ko ya bar su, ko kuma irin yan matan da suke haihuwa a haihuwa ɗauki yara su abin nan.
ba bisa ka'ida ba, Ba sa gane ma waye baban
Sosai, yawanci wani da zuwa famille monoparental, iyaye mata ne suke sosai.
Suke
Iyaye mata kuma za ka samu cewa wani lokacin ta da safe ta fita ta je kasuwa neman abin da yara za su ci, sai da yamma take dawowa.
Allah sarki.
Yara su suka suke saura a gida, su je su sukul su dawo, su abin da suka ga dama shi suke yi. In ta dawo da yamma ba ta da lokacin kula domin yara.
Ta gaji.
Galibin iyalai a ƙasar Kamaru a wannan yanayi ake. Da farko ya kamata gwamnati ta fahimci context
Wato yanayin
al'umma suke, yanayin da al'umma suke ciki. Na biyu, gwamnati ta fahimci cewa ita take da hurumin tsara tarbiyyar al'ummanta dangane da wato irin vision da take da shi. Kamar yanzu mun ce Kamaru na da vision emergence 2035. Na da 2035 kila tattalin arzikin Kamaru ana so a sarrafa abu kaza, za ta kai matsayi kaza, za a binne kaza, ana buƙatar ma'aikata fanni kaza da kaza da kaza da kaza. Sai yanzu a tsarin tarbiyyantarwa da tsarin ilmantarwa shi a fitar da program. So nan da lokaci kaza muna buƙatar yara kaza, shekaru 10 masu zuwa jami'o'i, a makarantu, ga irin ilimin da za a karantar, ga abin nan da za a yi da sauransu. Sa'an nan kuma aka lura cewa tsarin da ake tafiya da su yanar gizo da sauran shafukan sada zumunta zai iya gotar da gwamnati daga kan wannan alƙibla, sha ɗauki matakai na wato na tsara ita wannan shafukan sada zumunta. To kaga mu Afirka har yanzu ba mu fahimci wannan tsari na rayuwan ba. In ka koma ƙasa kamar China, ba suna da shafukan sada zumunta ba? Su suka ƙirƙiro TikTok ma ba?
Haka ne.
To amma ai a China ba amfani da TikTok yadda ake amfani Saboda mai su suna da manufa dama a rayuwarsu.
da shi a nan, haka ne.
Su san cewa akwai wasu abubuwan da ba za a bar yara su yi mu'amala da shi ba, saboda zai gotar da su daga
Sun yi orienting din TikTok su ta fannin din wanda zai taimaka
Sosai. TikTok su ba na nishaɗi ba.
Ba nishaɗi ba ne, haka ne.
TikTok su na tarbiyyantarwa. Ya ga cewa yanzu ana magana cewa ka haɗa yaran China su, wato burinsu shi ne su koyi wato ilmumuka na kimiyya da sauransu, ka zama astronaut, ka zama su wani wawa, shi ne burinsu. Sannan wai ga cewa TikTok China suna amfani da shi ne wato na haɓaka ilimi da sauransu, ba wai a zo ana rawa da tsara da sauransu ba, ba abin da. To kaga saboda su san cewa su san illan wannan ga yara, sai suka hana wannan abin nan. To mu kuma yanzu mu rungumi wannan ta fuskar nishaɗi da abin nan ta inda ba zai mana amfani ba kawai. To kaga Turawa su ba da suka fahimci wannan, saboda su ba kan suna da manufa, suna aiki ne da manufa, sannan kuma suna da burin ganin cewa sun inganta tarbiyyar yaransu. Ba su zauna sun fitar da kamar da kace da communique kamar da ministan mu ta yi, maimakon da ɗauki mataki.
Eh, shi communique kawai suke.
Wai communique take fitowa, abin da mu ne al'umma za mu yi Allah wadai, wai ita ne take Allah wadai, maimakon ita ne za ta ɗauki mataki saboda a hana abu kaza, a hana kaza, ko a ɗauki doka, a sanya doka kaza da kaza saboda a gyara abin. Amma wai communique take fitarwa cewa wai a ya kamata a daina yin kaza, ya kamata a ringa kaza, ya kamata a kyautata kaza. Ba wurin gwamnati ba ne wannan. Gwamnati ɗaukar doka take yi, ta sa doka, ta ladabtar da wanda za a rarrafe, wanda za a abin nan, saboda ganin cewa an inganta tafiya. To kaga bambancin mu kenan da su abin nan. Turawa da su ma sun tsaya suna ɗaukar communique, da ba kai inda suka ɗauki wannan vote na dakatar da shafukan sada zumunta ga yara ƙasa da shekara 15. To mu yanzu muna buƙatar da farko gwamnati, tafiyar mu yana da tsayi, yana da tsayi, yana da nisa.
Da sauran aiki.
Da sauran aiki. Ba mu kai wannan ita da za mu fahimci illan abu. To har yanzu ma ba rubuki a Kamaru ke tsamman babu doka da yake wato ya zance ne yake tsara Shafukan sada zumunta
Yake tsara ani shafukan sada zumunta da kafafen yada labarai, da akwai kafafen yada labarai, amma shafukan sada zumunta ban ce.
Babu. Kenan za ka yi abubuwan da za ka yi a shafukan sada zumunta kamar da kake so. In an ladabta kama da dokan Abin nan ne, vice ne, abin da ake na abin nan. To kaga
Da akwai doka na cin mutunci, alal misali.
Sosai.
To amma cikin illan demokrasiya.
Yawwa, da akwai doka na cin mutunci a yanar gizo, wanda idan kai, alal misali, kai kana zagin mutum, kana faɗan abubuwan da ya yi ko bai yi ba ma, abubuwa na diffamation kamar da muke faɗa, a wannan kan za a iya hukunta ka.
Eh, ana hukunta.
Yawwa.
To amma matsalan ba wai a jira sai ka yi laifin
ba. Sai ka yi laifin ba ne, da akwai.
Ya kamata a ɗauki wasu matakai wanda zai hana mutum kaiwa zuwa ga laifin.
wannan
In kuma ka bijire kai wannan laifin, ya zama to a hukunta ka da hukunci mai tsanani. A wannan yanayi muke, inda muke so mu kai
Domin mu ɗauki maganar influenceur nan kamar wani abu muhimmanci muhimmi. Bayan daga cikin su da akwai waɗanda ainihin suke taimaka ma ƙasa, da akwai wanda ba sa taimaka ma ƙasa idan ka duba tafiyan da ake yi.
Malam Zakari, daga cikin influenceur mu na yanar gizo, na shafukan sada zumunta a ƙasar Kamaru, wanda suke taimakawa ba su daman haɓaka. Ko da gwamnati za ta yi wani abu, wanda suke taimaka, kamar a ce kila akwai influenceur wanda shi yana koyar da matasa yadda ake yin noma, yana koyar da su yadda ake arziki, yadda ake abin To lokacin da ya ga cewa gwamnati tana wani abu, ba za a taɓa gayyatarsa ba saboda ya zamanto kamar misali ga matasa.
tattalin nan.
Sai ga ana gayyatar wanda badala, rawa, suke nuna batsa, suke abin da sauransu, saboda suna da mabiya da yawa, su ake gayyata.
masu rawa, suke
Kaga an gayyace su a fadar shugaban ƙasa, an zo za a yi wani abu, in za a wani gagarumin shiri a ƙasa, ko kamar wasan cin kofin nahiyar Afirka da aka yi a ƙasar Kamaru, duk influenceur da aka gayyata ba influenceur ba ne wanda su za su iya kasancewa misali ga matasa. To ya zama to cewa kuma su ake nuna a idon duniya.
Ana gayyata su a makarantu, su zo suna A makarantu muna suna waƙa da
a makarantu. su zo suna To kaga dukkanin yara sun zo
ya tashi zai ga kamar wayan.
Burgewa ne.
Ba buƙatar ma ka je kai karatu.
Kamar
Ba buƙatar ma ka kai karatu saboda ka yarin ka yin abubuwa hakan nan kaza kaza, saboda in kai ka samu followers za a gayyace ka, za a baka kuɗi, za a abin. To kaga ilimin ma, ko da ka ilimin ba shi da amfani. To kaga a yanayin da mu ƙasar mu na Kamaru muke nan, muke ciki kenan, shi sa muke bukatan shugaban ƙasar Paul Biya ya dawo, ya zo ya ɗauki, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi.
A sabon zaɓe man da za a yi na su député, za mu yi proposing wayannan loi saboda a fitar da doka a assemblée a sa mana shi, domin deputocin mu ma ba su aikin da ya kamata.
ƙananan hukumomi Madalla, za mu dawo insha Allah. Alhaji Abubakar Adamu Zaria, abu ne wanda ya kamata a ce mun yi magana saboda a tafiyan da ake yanzu, wato yaran mu sai a hankali. Idan ku duba, ba ma yaran mu ba, har da wasu manyan ma, su ma sun kama wannan wato sana'a na shiga shafukan sada zumunta maganganu waɗanda ba su dace ba. Kuma yanzu haka yana koyon babban matsala, kafafen yatsa labarai suna neman wato kamar shafukan sada zumunta suna neman kashe su, saboda yanzu yanzu labari ya fito, yanzu yanzu an sani a duniya, wala Allah ƙarya, wala Allah kuma labari na gaskiya. Yanzu ya kake ganin wato wani irin mataki da Turai ta ɗauka, wasu ƙasashen Turai musamman ma kamar ƙasar Faransa, amma kuma idan a ƙasashen wannan nahiyar Afirka ba a ma tunanin ɗaukan ire-iren waɗannan matakan na yaranmu?
To alhamdulillah, abin da na fahimta kuma nake son in ce, mulkin da yake Turai da namu ya sha bambanci. Saboda su Turawa in ka kalle su hasali suna mulki ne don al'umma. Mu kuma nan ka duba za ka gani Abubakar Adamu yanzu ina mulki ne don biyan buƙatan kaina. To haka da bambanci. Duk wanda yake so hasali yanzu kaga a mulki akwai abu biyu, akwai jagora, akwai mai mulki. To mu yanzu yawanci su Turai da ka gani jagorori suke da shi. Shi kuma jagora ana ruwa, ana sanyi, ana zafi, ana jin daɗi, ana cikin ƙunci, baya iya sukuni sai waɗanda yake jagoranta sun samu abin da suke so. Shi kuma mai mulki fa kawai sarari za a nuna maka, gafara ɗan talakawa, ƙaryanka, ka yadda ba ka yadda ba za a tafi.
Haka ne.
Duba da kyau za ga yawanci ƙasashen mu akan haka suke tafiya. Yanzu wannan intanet da ya fito, Allah ne mai zamani. To ƙaddara ta sa mu a zamanin mu mun riske shi. Ba mu san kuma abin da gobe za ta yi ba.
Haka ne.
To kaga ɗan ƙaramin wayo na a arewacin Najeriya, na tashi inda muka fi duba kafafen yaɗa labarai To shine gidan rediyon tarayya Kaduna. To a wannan gidan rediyon kuma inda ake sada zumunci, suna da wani fili musamman na Zaɓi Sonka. Ana yin shi da safe, ana yin shi da ƙarfe 1 na rana, ana yin shi kuma 6 na yamma. Za ka ji Alhaji Zakari Sa'adu ya buƙaci a gaida mashi da wane da wane. To haka duk wancan lokacin suka yi lafiya, suka gama lafiya, al'umman wancan lokacin suka yi mutunci, hasali sai suka zama ma rediyon aljihu, jinsu ya fi ganin su. Baka taɓa ganin mutum ba a ido, amma kana da labarin shi. Kuma su Turawa da suka ƙirƙiri wannan abun, to su suna yin shi da manufa, ko don karatu, ko don sana'a, ko don makamancin haka. To amma mu yanzu a ƙasashen mu sai in fita yanzu jikina na rawa, in je in ci bashi na kuɗi in sa data. Me burina? In zo duk wanda yake Hausa Bakwai sai na ɓata shi. Kaga ba manufa.
Ina.
Da manufa amma mummuna.
Eh, mummuna.
Ba ta da amfani. To shine sai ka gani yanzu su kuma za su sa data ne su na dala 100, amma suna lissafin me za ta kawo musu. Wani abu za ta kawo musu ko bayan baransu, in ma wani na amfani ne al'ummansu ko zuri'ansu ko ƙasansu ta amfana da shi. To mu kuma sai muka rasa irin wannan. Musamman ka duba, zan baka misali da Najeriya, malaman addini. Mutum zai je saka data ne kawai na naira 800. Saboda menene? Shi yana ɗariƙa, sai ya nuna maka cewa gaba ɗaya malaman Izala da na Shi'a ba daidai suke ba. Shi ne kawai abin da ya sa ya sa wannan kyamarar. Ko kuwa a shi yana Izala ne gashi, sai ya nuna maka da malaman ɗariƙa da na Shi'a gaba ɗayansu 'yan wuta ne, in dai ba wanda ya zo mazhaban shi ba babu ɗan aljanna. To kaga da Allah ina za mu kai kanmu muna cikin irin wannan al'umma?
Ba za mu kai ba.
Ina za mu kai? Kuma me kake so ka nuna mana baya wanda za su amfana? To da muka zo a haka, to sai ga kusan gwamnatocin da suke jagorantar mu sai kasance su ma ɗabi'unsu da halayensu makamancin namu.
Haka ne. Ya zo.
Amma me ya matsala?
Halaye sun zo ɗaya.
Sai ya kasance su kuma sun ɗora a namu. Idan talaka, ko in ce maka jahili da bai san kuma ba, yana da kwaɗayin kare guda ɗaya. To idan malami ya zame sai ka same shi da kwaɗayin karnuka 40. Ka gane ko?
Na gane.
Saboda ga sanin amma ba zai aiki da shi ba. To sai kuma nashi ya ninka na wancan. Ko ka fahimta ko?
Ikon Allah.
To wannan kaddaran ta sa sai ya kasance duk wanda suke jagorancin mu yawanci za ga fa ilimin addini su ne a baya. Ilimin zamanin ma da satan jarabawa suka je wajen. Da satan jarabawa, ko kuma wani ya rubuta ma aka ƙwace takardar aka ba su. Saboda doka ya ce idan Zakari Sa'adu ya gama sakandare school ne a bashi aiki a Hausa Bakwai.
Haka ne.
To Abubakar Adamu ya gama sakandare bai da gata, an ƙwace takardar shi To Zakari ya zo a Hausa Bakwai, to kaga dole kuma a ga a hauragiya.
an ba ma Zakari.
Dole sai abin da hali ya yi, abin da mutane za su gani. To shi yasa kaga mu ƙasashen mu ma hankalin su bai je irin su tsaya wai su duba cewa a'a, kamar shekara nawa ya dace mutum ya kai ya riƙa aiki da intanet. Akwai waɗanda za ka ji kamar a fahimta irin nawa suna da ɗan kamar ƙarancin ilimi ko ƙarancin wayewa. Sai mutum ya ce maka wai yanzu ne aka sami ilimi aka waye. To ni a ɗan shekaru irin nawa da ɗan irin ɗan karatun da na yi cika cokali ba, ni ban ga wayewa ba. Saboda da za a baka karatu ne a makaranta, a ce maka wannan an baka assignment ka je kai a gida. Makarantar Islaman nan, musamman duk wanda aka haifa a garin Zaria, zan ce maka ya tashi da karatu na allo da zaure. To a makarantar zauren nan ba a yadda ka zo da littafi mai sharhi. Duk abin da aka faɗa maka ƙoƙari ake ya zauna a kanka. Ko kana bacci aka taɓe ka, me kaza kawai ka faɗa. To yanzu sai aka zo wai ga intanet. Yanzu malami shek da ya je ya zauna ya yi karatu, aka rubuta mashi bagwaje alo abba ki rozal, har aka ce ya iya, ya yi mai baku, ya yi mai farfaru, ya zo ya yi saukan Alkur'ani, ya shiga fannin littafi. Wai ni ina zaune a ɗakin nan, wai sai in duba abu a Google kuma yanzu ina gaddama da shi, in ce mishi ba haka ba ne. To saboda haka wannan abin kuma yanzu kai da ka je ka koyi aikin jarida a wurin masana, suka kuma maka jarabawa, suka ce sun yadda ka iya, kuma kai za ka haɗa rahoto, kuma in duba a Google kalubalance ka in ce ƙarya kake yi. Ko ka ga fahimta ko? Kuma ba ni da wani hujja sai dai in ce gashi a Google. To duk Allah mu da muka samu al'umma, muka samu kanmu a cikin wannan al'umma, ba ruɗu muke ba?
A ruɗu muke.
To su wayancan na baya da suka ƙi, suka ce a'a, karatun addini za ka yi, je ka siyo Kawa'idul Islam, je ka siyo Ahalari, Ishmawi, kuma ka zo da mai sharhi, su ce ma ko ma kamar ba mai da shi ba.
Idan aka ce maka wa iza matal abdu, to ana son ka riƙe wannan abin a kwakwalwanka. To amma yanzu ya koma malami zai baya maka littafi, wai ka koma ɗaki wai baka gane ba, sai kai hoton wurin agogo sai ka tura a baka fasarin.
Haka ne.
Ko ka bai ta ko?
Abin da ke faruwa kenan.
To an jima kaɗan aka yi rashin sa'a zuwa gobe malami yana bayani kana ce mashi ba haka yake ba.
Haka ne, saboda ainihin ka je ka gana Google kawai.
Wanda ya ce wa malamin ma ba haka yake ba, ya dan samu tarbiyya kaɗan, wani idan shi zai kalla ya ce ƙarya yake yi.
Haka ne.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
To saboda haka shi yasa ga al'umman gaba ɗayanta ta zama bugun ƙwallon inda ana bugo ka ba wanda zai take kai duba wa ya dace ma fasin sai ya buga kai mai da kai. Me yasa haka? Saboda sakamako wanda suke jagoranci da mabiyan ya kasance haihuwan guzuma ne, kusan ba wani mai tada wani. To amma menene, me yasa kaga a baya iyayenmu, kakanninmu sun yi zamani sun gama lafiya? Za ga wani gaba ɗaya ana faɗin Alhaji, zuri'an gidan Alhaji wane ne, abin da ya mutu ya bari a duniya gaba ɗaya bai kai miliyan 1 ba na kuɗi, amma sunan da ya da dattako da kima ya fi wanda ya bar miliyan so miliyan a wannan zamanin.
Wallahi.
Saboda menene? Ya rayu akan ya taimaki makotan shi, ya taimaki yan uwan shi, kuma ya yarda da me haƙƙin makotaka, ko kirista ke tare da shi sai ya kyautata mishi. To amma yanzu 'yan siyasa sai Allah ya ba su sa'a suka zo suna ta amfani da malamai.
Haka ne.
Tsakanin kawai kana Izala da ɗariƙa, duk cancantanka da ƙungiya ɗaya za a amfani a rusa ka. Idan an sani kai yanzu ɗan ɗariƙa ne, mutum ne mai riƙon amana, mai adalci, wallahi matsalan ka ɗaya ne kawai baka ƙungiyar Izala, da wannan daman za a rusa ka. Yanzu an sani kai ɗan Izala ne, mutum ne mai magana ɗaya a Izala, kai mutum ne mai gaskiya, mai tawalu'u, mai ya kamata, wallahi saboda baka ƙungiyar ɗariƙa da wannan kalamin ɗai kaɗai za a yi amfani da shi a rusa ka. Wanda kuma shi ka duba mulki taska ce, riga ce ta Ubangiji. Me ake nema a mulki? Ba addini ba ne a gaba, adalci ne a gaba, adalci ne a gaba.
Haka ne.
Yanzu idan Kirista ya zo zai taimake mu, ni yanzu ina da wannan radin ga musulmi na gane cewa zalimi ne, wallahi ba ruwana da shi.
Haka ne.
Wancan kiristan zan riƙe shi.
Haka ne.
Saboda ai ta yaya ake aljanna da Allah ne kuma shi ke bayarwa, amma maslahanka da zaman lafiyanka da al'umma, baka zalunci kowa ba, baka hainci kowa ba, su ne hanyar da ake a buɗe wanda zaka bi ka samu. To amma sai a zo a fake maka da addini, a sanya maka kura da fatan akuya, kana zaton cewa kawai akuya ne, sai kashi sai kama ka kai gida ga abin da zai biyo baya. To saboda haka mu mun riga mun samu kanmu, kaddara ta sa Allah ya halicce mu a ƙasashen mu na Afirka, an haife mu a wuraren. To saboda haka sai dai fatan kawai Allah ya sa mu gama lafiya. Amma shugabanninmu wanda suke da alhaki akan wannan, zaka ga ba shi ba ne idan su, ba shi ba ne kuma ya dame su su duba menene ya dace. Sai kaga yaro ya kai 12 na dare, ƙarfe 1 na ma kallon blue film, fina-finan batsa.
Eh, ka bar masa telefon bai ina lungu yana dukkan abubuwan da.
To saboda haka to kuma yanzu aka wayi gari wai a makarantu na gwamnati sai a ce wai ai gwamna garinmu ya yi ƙoƙari, ya siyo kwamfutoci ma ya raba ma ɗalibai. Haka ya ba su satan ansa, an kashe kwakwalwar yara na kaifin hadda. Da ko duk abin a karatun boko muna yi, za a faɗa abu da harshen Ingilishi, ba mu san me abin ma ya ƙunsa ba, amma hadda cewa muke yi.
Yanzu komai Yanzu komai na waya.
Ka gane ko? Ba mu san ana magana akan gida ne ko akan titi ne, ba mu fahimta ba, amma za mu haddace.
Eh. To to waya nan ba sauƙi ba ne ya zo.
To amma to ai wannan sauƙin shi yasa ni da ban iya ahalari da ƙawa'idi ba sai in ce su Imamu Maliki ma ba su daidai ba, su Imamu Bukhari ba su daidai ba.
Zamani ne ya zo da nashi lokaci. Eh. Haka.
Ni da ban iya ahalari da ƙawa'idi ba, ina zaune nan, ni ne nake challenging wancan. To kaga wai in ma da inda ya zo da alheri, to ta nan ɓarayin kai da gani ka sai ya zo da sharri.
Madala Alhaji Abubakar Adamu, za mu dawo gare ka insha Allah. Saboda yanzu jama'a masu kudu sauraro, lokaci ku ne na manta ne da ban yi kira gare ku ba lokacin da na fara shiri. A ko da yaushe da muna ainihin ɗaukan ra'ayin masu kallon mu da sauraro. Lamarin ku gani na akwatin TV nan lamba ce wacce za ku iya ainihin turo mana saƙonni ta wato murya WhatsApp insha Allah, ko kuma za ku iya kiran mata WhatsApp ɗin ne dai, babu laifi. Ya san idan da akwai to babu laifi sai ka gabatar, ko idan kuma babu za mu ci gaba da tattaunawa. Ko da yaushe da ka samu sai ka ainihin wato turo mana ainihin ra'ayin masu kallon mu da sauraro. Ko zan waiwaya ga Ismaila Bala, kamata a ce mun wato mafita muke nema yanzu dangane da wannan batu, saboda na ce sauƙi ne ya zo watakila wa wannan zamani, yara da dama za ga cewa a nan suke wato samun darussa na su examen da dai sauransu, amma kuma sai zama da cewa a baccalaureate din wannan shekara ko kuma BEPC an samu dan wato satan jarrabawa, musamman ma a shafukan sada zumunta, wanda aka tuhumi malamai da raba jarrabawa a shafukan sada zumunta.
Haka.
To kaga abu ne wanda to wani ɓangare idan an duba kamar da Alhaji Abubakar Adamu Zaria ya ce kamata a ce an koma irin yanayin da, wato nazari ba tare da ainihin wato waya ba, saboda waya sauƙin da ya zo da shi yana da illoli da gaske. Ya kake ganin wannan?
Eh, Malam Zakari, maganan din haka ne, amma a zamaninmu na yanzu nan, kamar da na faɗa, wato wuƙa ne mai mayanka biyu. Wato abin da zan jaddada nan kuma, wato mu iyaye ya kamata wato mu sa tsanani. Ka san ilimi yau, alal misali, kamar da muke faɗa, yana saƙon zumunci, alal misali kamar intanet. A intanet yau za ka yi, ni 'yana lokacin da take sukul, da ta samu BEPC ta, na sayi telefon, amma ban bata ba, tana ɗaukan dai yasa ya hana ni ma sayan kamar alal misali littattafai. Har ta zo ta yi bac, ta yi university, har ta zo ta yi CAP, wa abin da BTS ta. To amma na sa tsanani akan amfanin da take da shi.
Ka sa kula.
Ya sa kula kuma, wato ya kamata in ya ta dawo ka zauna da ɗa.
Ka dudduba duk abin da ta amfani da su.
Yauwa.
Ta shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan. Ka ga abokaninta da wa take hulɗa.
Da wa take hulɗa.
Kuma ka ga irin hiran nasu suke yi.
Exactement. Wato kuma yaro ya kasance ya san cewa kai babana na sa ido akan abin da nake yi.
Zai taka tsantsan.
Yana sa masa tsoro, sa wayansu abubuwa.
Domin a tuma mara ka ɗauki telefon sa ka ce za ka bincika.
Kuma telefon wani lokacin din yaro ya dawo ka ɗauka ka ajiye. Ka ɗauka kai ma ka shiga ciki ka ɗan binciki dai, ka yi mishi dai wato Yauwa.
dan barazana hakan nan haka.
Bon, yau ba za mu ce dai a lallai dai a taƙaice mugun abu ba ne. Yau alal misali littattafan da muke nema da shi ka je Kana samun su a sauƙi, a sawwaƙe a ciki.
ana samun su a ciki.
Yanzu abu dai da za a yi, za sa tsanani a kan wato education.
Haka ne, musamman ma ganin silma, irin silma masu kashe-kashe mutane, irin silma masu barazanar nan.
Da kyau, Mata na haɗuwa da maza, maza da maza ma na haɗuwa.
haka ne.
Duk dai yaro bai cancanta, wani babban ma bai cancanta ga wasu abubuwa ciki ba.
Za ga ma wasu iyayen ma na kallon silma da 'ya'yansu. Ana sumbatan yaro na gani.
Yaro na gani da iyaye.
Da iyaye.
To kaga Zamani yake, ba zamani ba ne.
ba su yi la'akari ba.
Ba zamani ba ne. Wato babban mataki da mafita da za a fara ɗauka yana daga kan wato shi education yara a gida. Domin me yasa zan ɗauki alal misali kamar yaranmu yau. Mu ɗauki alal misali kamar aure. Yau a gurinmu aure, yaranmu suna aure ba su san ma me
bai auren ba ma. Ba su san ma me ƙa'idodin auren ba.
Ba su sani ba. Wani za ce ma yaro, a ka yi sukul, kana da aikinka, shine mijinka, shine matanka.
Ya ga Ismail ya aure, shi ma yana so ya aure.
Yana so ya aure, ka gani ba. Wato yana da kyau.
Bai san me Ismail ya taka ba.
Yauwa, bai san me Ismail ya taka ba. Kuma yaranmu na ganin cewa aure so ne. A aure wani lokacin ba son ba ne. A aure na da sharaɗi. Wato aure za mu fi bin sharaɗinsa da so. In kuka bi sharaɗi, sai so ya so ya Amma in ba ku bi sharaɗi ba, duk son da za ka yi wa mutum, duk banza ne.
zauna. Soyayya. duk banza ne,
Za ku rabu a ɗan lokaci kaɗan.
Ba za ku jitu ba.
Saboda haka zan kira ga iyaye mu da mu mayar da hankali. Kuma zan kira alal misali kamar gwamnoninmu a kan cewan wato ko ya zamana cikin makarantu a rinƙa koya ma yara amfani da wannan abin, kuma a rinƙa nuna musu wato mahimmancinsa, kuma mahimmancin amfani da abubuwa masu kyau da kuma munanan abubuwan da zai iya faruwa in kana amfani da shi.
Domin kamar da Ismail ya ce, alal misali kamar a TikTok, ba duk kowane abin da ake samu munanan, da akwai wani ɓangare idan ka ce za ka shiga ciki, Za ka samu ko su littattafai kamar da kace su wasu abubuwa waɗanda suke zai ƙara mutane, zai kasuwancinka da dai sauransu, ko YouTube nan ɗin nan ma.
Yauwa, littattafai za ka iya kasuwancinka a ciki. Yauwa, yauwa, ko YouTube.
Wato hanya ne kamata a ce an nuna ma yaro. Idan ka bashi kara zube, to shi ba ruwan shi komai.
Yauwa, a nuna masa. Kara zube sai ya shiga nan, ya shiga nan, ya tsamman ko a hanya mai kyau.
Eh, tsamman ko abu ne burgewa ne, bayan kuma yana ɓata rayuwarsa.
Don duk yaro il faut ka nuna masa kamar Turawa yau alal misali za ce kamar da shi Abubakar Adamu ya faɗa cewan Turawa suna aikin ma kansu ne.
Abubakar Adamu, Alhaji Abubakar Adamu ya ce
Eh, haka ne. Wato Turawa masu ma kamun su zo kan da yanzu da muke
Wato suna ma, wato ya ce tura na ma al'umma aiki ne, bayan kuma mu muna ma kanmu ne.
aiki ne, yauwa, kanmu ne aiki. Wannan kan na yarda da magana.
Yawa.
Amma wato Turawan masu kansu sun shiga cikin wato kamar wani matsala ne. Domin sun tafiyar da rayuwarsu a wani lokaci sai suka ga cewan kai tafiyansu nan suna tsammanin tafiya mai kyau suke tafiya, ashe ma sun fita hanya. Shi yasa yanzu su ma suke dawowa baya, suke fitar da yawa, suke da gyara al'amura da yawa.
Eh, suke neman gyara wasu al'amura.
Alal misali kamar a can ba za ka iya ce maka ba za ka iya dukan ɗanka ba. Ɗanka zai iya yin abin da ya ga dama. Kaga kamar a Ingila su ma sun dawo kan wannan suka ce nan yaro zai iya laifi a zane shi, a nuna masa laifinsa.
A zane shi. Ba an baka ba dan sai da ya kai uba kara.
Yauwa, yauwa, sai kai ka ƙara.
Wai me sa uba ya mare ni, me sa uba bayan mu a nan Afirka mun saba ma dukan da muke da hannu ko naushi ma kake.
Yauwa, ya mare ni ya duka, yauwa. Iyayenmu zakai da muka tashi mu mun san makaranta ana koya ma tarbiyya a gida, za ka dawo kana da aikin da za ka yi a gida.
Eh.
Iyaye ba ka ɗaga murya gabansu. Kana cin abinci da su ma ko ka ƙoshi dole ka za ka zauna sai sun cire hannu za ka tashi.
Sannan ka tashi.
To yau yaro zai zo ya tsaya ya ce baba a tsaye ma zai gaya maka magana ya tsau.
Eh, ba ma ko kuma idan ka bashi, idan kana buƙatar ruwa ya kama ruwa ya baka ruwa tsaye.
Yauwa, ya kawo ma ruwa ya miƙa ma shi a tsaye, ba tarbiyya.
Eh, kamar dai sa'anka.
To kaga babban aka ce ƙasan da take mallakan arziki, farkon arzikin ɗin a tarbiyya take.
Ya tarbiyyar yaro a tarbiyya ne. Saboda madalla Ismaila Bala da wannan magana da kai. Har ila yau ina jaddadawa nan da ɗan minti kaɗan dai za mu naɗe taburman wannan shiri. Hassan Sango injiniya, idan da akwai dai abin nan murya za ka iya sakowa ko da yaushe, babu laifi insha Allah. Idan babu kuma to babu laifi. Ismaila, muna a mafita muke Ismaila. A mafita muke dangane da wannan batu. Ya kake ganin ta wata hanya za a iya cin nasara ta ɓangaren tarbiyyar yaran mu, musamman ma amfani da shafukan sada zumunta, da yake yanzu shafukan sada zumunta ma kaga ya fi ƙarfin kafafen yaɗa labarai waɗanda aka san su. Yawanci na ɗaukan labarun su ne a shafukan sada zumunta. Yawa kuma yawancin masu yanzu kafafen yaɗa labaran sun da ko waɗanda su suna yi ne ko a shafukan sada zumunta, ba sa yi irin namu haka. Kaga to wani abu ne wanda ya kamata a ce an yi takatsantsan da shi. Ya kai me ta wata za a iya samun mafita, Ismaila?
Eh, samun mafita shine da farko a iya fahimtar cewa zamani ya canja. Ka san faruwar wani abu a wani lokaci wanda yake zuwa canja ɗabi'u, shi yake zuwa canja, kawo canji tsakanin zamanin jiya da zamanin yau, saboda abubuwan da suka faru ko kuma aka same su a yanzu suna zuwa canja ɗabi'u
Ɗabi'un haka ne.
gabaki ɗaya, saɓanin yadda aka saba ya abin nan a baya can.
Ya da eh.
So da yawa ana magana cewa yaran yanzu ba su da tarbiyya, yaran yanzu kaza, yaran yanzu kaza kaza kaza. Ni na yawan cewa ba matsalan ba yaran ba ne, matsalan iyayen yanzu ne ba su iya tarbiyyantar da 'ya'yansu ba dangane da wato sauyin yanayi da aka samu. Jiya kamar da ɗan uwa Ismaila Bala ya magana cewa jiya da iyayenmu ba za ka iya zuwa in ka je makaranta aka tarbiyyantar da kai, in ka koma gida tsoro ma kake, yaro bare ya tsayi waya abin nan da sauransu. Wannan tarbiyyar da iyaye suka ba wa yara jiya ne a irin yanayin da aka samu jiya.
Haka.
To yanzu shi aka samu lokacin da aka samu zuwan talabijin. Shi sa ga cewa galibin matasa da suke da shekara 30 zuwa ƙasa su ne da aka samu ake in ka ce ma kai yaro nan bai da tarbiyya, za ka samu daga cikinsu ne. Saboda lokacin da aka samu zuwan talabijin shi ya zo ya canja ne ɗabi'u, ya zo kawo wata sabuwar zamani, shi iyaye kuma ba su iya adapting yanayin tarbiyya wato bisa la'akari da sabon tsarin rayuwa da aka samu ba.
Sai sauya ɗabi'un iyayen ma. Sai suka runguma kawai.
To kaga misalin da iyaye in ka ɗauki ɗanka sai ka ce daga mangariba ya yi baya son ga kowa a waje. Ka san cewa Ka katse musu dukkan wani mu'amala daga waje, suna ciki, ka san cewa a cikin gidan nan ba su da mu'amala da kuma kowa. Yanzu lokacin da aka samu talabijin, shi ya zama to cewa duk da ka sa yaranka a gida ka killace su bayan mangariba, suna ci gaba da mu'amala da waje a tattare da talabijin, saboda ana nuna musu wani abubuwa daban wanda kila a waje ma ba a nuna musu.
Ko da waya.
Sosai. Waya shi kuma daga baya ya zo abin da to ya zama to cewa iyaye ba su iya Sosai.
Waya zo ya rusa komai.
Waya shi kuma shi ya zo ya kawo nasa daban.
Ya
Da shafukan sada zumunta su ma suka zo suka kawo nasu daban. Yau na muna zamani na AI.
Haka ne, ƙirƙirarriyar basira.
Sosai.
Hada magana, hada wani komai, duk abin da kake buƙata haka.
Sosai. To kaga kuma mu har yanzu ba mu
Zamanin da muke yara muke neman mata, ba kai saka yi magana da mace ba.
Sosai.
Amma yanzu ɗanka na kulle a ɗaki yana hira da duniya.
Sosai. To kaga kuma a tsarin tarbiyyantarwa har yanzu ba mu yi la'akari da wani sababbin ababen da suka shigo cikin abin nan ba.
Ƙirƙirar basira na za mu yi magana kanta, da yake ana gani kamar matsala ce ga al'umma ita kanta, rayuwar duniya, saboda abu ne wanda yanzu za ta ƙirƙirar basira za ta yi aikin da mutum zai iya yi a aikace, wala zai iya kaiwa ga rage ainihin aiki, musamman ma ga al'umma a duniya nan da lokaci. Za mu magana kai wani sabon lokaci.
To kaga kamar yanzu batun yanar gizon da muke magana, shafukan sada zumunta, alheri ne ga al'umma in aka iya sarrafa, in aka iya wato
Tsare,
tsara mu'amala,
amfani da shi.
Wurin amfani da shi, wurin amfani da shi da kuma mu'amala da ake da wannan abu. In aka iya, kaga yanzu galibin kasuwanci online ake yi.
Haka ne.
Haka.
Galibin wayansu abubuwa na ilimi da sauransu online. Kaga yanzu aka karatu har hadda Qur'ani ake online.
Ba abin da ba aka yi.
Shin na mamaki yau makarantunmu na Afirka ta ya aka yi ba su cin moriyar irin tsare-tsare da kere-keren da Indiyawa suke da su Pakistanai suke, su wani su ƙananan industry artisanal da suke, kaga ana tsara takalmi, ana yin reservoir moto, ana yin moto a wato
Duk sun watsa ilimin ne.
Kana ganin yakan nan.
De manière artisanale. Suna nuna muku kuma bidiyo yadda ake daki daki daki. Shi na mamaki ta ya makarantu ba su iya amfani da wannan saboda horas da yara da sauransu. To kaga inda za ce za amfani, za a ɗauki shafukan sada zumunta ta wannan fanni, wallahi babban alheri ne. To amma yanzu aka bari cewa
Ban yanke gaba ta kwara, yanzu kamar China, wai mémoire da za ka zo ka yi présenter yanzu a jami'a, an share mémoire, wai ka rubuta ka yi mémoire kan a'a. Yanzu mémoire da za ka yi, ka kera abu ne ka kawo.
Ka kawo.
Yawa, ka shige mémoire.
Sosai. To kaga an dawo tuzu kan iyayenmu gurin sauka. Iyayenmu na jiya me yasa suka yi nasarar tarbiyya? Saboda jiya ana kula da yanayin yaro in ya fita kan titi.
Haka.
Kowa na kula da yanayinsa da al'amuran da yake da wanda yake mu'amala da su. Ya ce maka to wani kaza ba na son ganka kuna mu'amala, wani kaza ban son ganka kuna mu'amala da shin, kai abu kaza za a hukunta ka, da mangari ba ka shiga gida an rufe ka, she kuma washe gari.
Haka.
Saboda me? Saboda an san cewa akwai haɗari a titi a baga kai abin da ka ga dama.
Haka.
To yanzu she zama to titin yanzu she tashi daga titin da aka san shi, she koma kan talabijin, she koma kan wayoyi. To a nan kuma bai yi nasarar
tsara
tsara mu'amalar ka da ko shaka bari a can yanzu za ka yi mu'amala da wanda ka so ba tare da an killace ba. To kaga a nan aka samu rauni
miyagun mutane ko mutanen kirki.
Sosai. Yau a shafukan sada zumunta daga ka buɗe telefon za ka yi mu'amala da wanda kake so, ba wanda zai hana ka.
Ina ba wanda zai hana ka. Haka ne.
To a inda muka ce gwamnati ita take da wannan hurumi cewa ita da gwamnati ita ne za ta tsara wannan abin. Shi za a ga turawa yanzu suka fara daga yanzu matasa ƙasa da shekara 15 ba za su yi mu'amala da shafukan sada zumunta ba. Sannan kuma kuka shiga mu'amala bidiyon batsa da sauransu nan ba za a iya nuna wa ƙasa da shekaru kaza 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 da sauransu. To kaga su sun fahimci cewa titin yanzu ya tashi daga kan titi ya koma kan wayoyi.
Haka ne.
Dole ne a tsara abin. To mu ba mu fahimci wayin ba.
Madala Ismaila.
Dole za mu ta fuskantar matsaloli.
Madala Ismaila. Alhaji Abubakar Adamu, abu ne wanda idan ka duba da akwai su turawa suna da shi, ko kuma wasu a nan ma da akwai wata bismillah.
Alaikum wasu bakwai na wa manyan baki barka da zuwa. Mai magana Abdullahi Fari daga Jos, Nigeria, Plateau State. A wato wannan tattaunawa da ake yi, wato su Turai da suka ce suna ƙoƙarin Hana yara amfani da kafafen yaɗa labarai, to suna da gaskiya. To mu a Najeriya ma da sauran Afirka ba wai yara ba ne, ba yara ba ne, manya ne yanzu. Kowa ya riga ya kafa gidan TV nashi, ya kafa gidan rediyo nashi. In ya sayi datan shi na ₦100 ko na $100 ko $10, zai zauna ya zagi manyan ƙasa, ya zagi malaman ƙasa, duk wanda ya ga dama zai gaya musu maganar da ya ga dama. To ba ma wannan ba, yanzu kowaye yanzu in ka ji labari haka, mutum zai zauna ya ƙirƙiri labari akan gwamnati, ya ɓaci gwamnati, ko da gaske ko ba da gaske ba. Su kafafen yaɗa labarai na gaskiya su sun zama kamar hoto ne a wajen mutane. Wayansu Allah Allah suke su buɗe ko TikTok ko Facebook ko me, su ce ai sun ji labari kaza, shi ma je ya yaɗa mu wancan, wannan ma je ya yaɗa mu wancan. To wallahi ni dai ina gani ba Turai, mu a nan Afirka ya kamata shugabannin Afirka su yi ƙoƙari akan maganar kafafen yaɗa labarai na media ɗin nan. In ka duk mutumin da zai zo ya ɓace ka ciki, a samu wani hukunci da za a ɗauka a kai. Amma yanzu kowa da kowa ya riga ya ɗauki aikin jarida a hannun shi. Wani ma bai taɓa ma buɗe jarida ya karanta ba, kawai zai buɗe ya kawo abin da bai ya fi ƙarfin shi. To kaga in kana akwai hukunci wanda gwamnati sai saka, duk mutumin da ya zo ya kawo wani labari wanda ba haka ba ne, to ka gani a mishi hukunci. To kaga wannan abubuwa, in Allah ya za mu samu sauƙin al'amura. Mai magana Abdullahi Fari daga Jos, Nigeria, Plateau State. Na wa manyan baki barka da zuwa, kuma Allah mai da su gidajen su lafiya.
Madalla Malam Abdullahi, mun gode ko Allah saka da alheri. Engineer, za mu ci gaba ne koko?
Assalamu alaikum jama'a ku tauraron al'umma, da fatan mun yi jin ƙoshin lafiya, hakan ta kasance to alhamdulillah. To batun ku na yau batu mai muhimmanci, Turai tana nazarin hana yara amfani da kafafen sada zumunta. To dama idan yaro da bai san ciwon kansa ba, bai kamata ma dama ya amfani da shi ba. A matsayin mu na iyaye, ko da su ba su hana ba, ya kamata ai kai matsayin ka na uwa ko uba, bai kama akwai lokacin da ya kamata bai kamata ka ba yaro dama ya amfani da kafafen sada zumunta. Duk tarbiyya yana ne yanzu yara sun ɗauki kafafen sada zumunta da manufa ɗaya wasu biyu, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Amma lokacin da yaro shekarunsa bai kai da sani ake mishi ba, a wani lokacin yake faɗawa hatsarin da ba a san da ranar fitansa ba. Shawara ne mai kyau, su yanzu suka hango shi ya, amma wasu iyaye tun daga baya, tun farko sun kan kafa dokoki a gidansu, yaro idan bai kai shekara kaza bai ɗauki waya ba. If assignment ne ya kai JSS 1 2 3, ya ɗauki wayar yayan shi ne a take mai da shi, kuma ana zaune a kallon sa saboda kafa tsaro ga tarbiyyar ɗan. Tarbiyya ya fi gyaruwa na yaro ɗaya tak ta ɓangaren sada zumunta, haka kuma ta ɓacewa na yaro ɗaya, na yaro ɗaya ne zai sanadiyyar ɓatawar yaran da ba san adadinsa ba. Domin hira su kallon talabijin ma wani tashoshi da ma bai kamata yaro su kalla ba, balle kuma daman sada zumunta bai zamanto ruwan dare. Ga shi nan ɓata gari da yawa na iya yawo. Allah ya tsare mana imanin mu, ku tashi lafiya da mai sauran ku da kullum. Kawo Abubakar, jihar Gombe, Najeriya.
To madalla ajiya, mun gode ko da taki gudunmawa da kika kawo. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya wannan gidan TV mai albarka, wato Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi. Mai magana Marwan Ahmad daga Najeriya, jihar Kaduna, Sabon Garin Zaria, wanda yake zaune a nan Sabon Gari.
Dan wanka na zaune yana jinka.
Ina muku fatan alkhairi, kuma wannan shiri da kuke yi Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuna ƙara wayar da kan al'umma. Kirana ga wannan magana da kuke tattaunawa a kan Turai na nazarin hana yara amfani da kafafen sada zumunta. Wannan abu ne mai kyau, ba wai a Turai kawai ba. Inda ya kuma cancanta da a aiwatar da wannan abu babu kamar yankin irin Afirka.
Magana muke yi.
Hakika wayannan kafafen sada zumunta suna gurɓata tarbiyyar yara waɗanda.
Da shekarunsu ba su kai su amfani da social media ba. A nan ne za ka ga yaro ya ɗauki social media yana cin zarafin mutane waɗanda bai cancanta ba, bai ma san ƙa'idar riƙe wayar ba bare yi amfani da ita. To fata na shine Allah ya sa mu ma wannan hukuncin da Turai take shirin ɗauka, mu ma Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana shugabannin da za su ƙaƙaba mana wannan takunkumin a yankunan na Afirka gabaki ɗaya ba, especially Nigeria.
Amin.
Allah ya kawo wanda zai hana ƙananan yara amfani da kafafen sada zumunta domin yana ɓata tarbiyyar yara, wannan gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala. Mai magana Muran Ahmad Shekari, Sabon Garin Zaria.
To, madalla Malam Ahmad da gudunmawa da ka kawo ko alisaka da alheri. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fata na cikin koshin lafiya.
Babban yaya.
To, Zakari Sadu, na gaishe ka da dukan invités da ka gayyata ga baki ɗaya. Muna jinjina muku, musamman ma tsohon ɗan jam'iyyar RDPC, domin daga jikin bakinsa muna gani ya yi baya tare da lalle kasa. Ya zama kamar karen 'yan adawa a kowane lokaci. Sannu da ƙoƙari, sannu ku da ƙoƙari. Ko da yake ra'ayi ne, kasan Kamaru akwai 'yanci, ana faɗa abun da aka ga dama. Idan wasu maganganun da ake yi, ina wani kasa ne, muna tsammani da yawa ba za su koma gidajensu ba.
Ana fita ne mota Najeriya mu kasa.
Kuma ga yara, gaskiya abun da za a yi ga yara ɗan shekara 10 shine wato a yi encadrement ɗinsu a kowane lokaci, a dinga ɗan tunasirce su cewa kaza da kaza shine kawai. Amma waya, wallahi waya na da muhimmanci da gaske, domin a cikin waya akwai faɗakarwa iri-iri, akwai wa'azuzzuka, akwai labaru, akwai menene menene. Kun ga musamman wajen wa'azuzzuka, albarkacin waya yanzu wasu abubuwa wanda da yawa da ba su sani ba, a irin su littattafan da su Buhari su waye suka wallafa, kuce-kuce, ba ma za mu ce kuce-kuce ba ne, ƙarin ilimi da malamai suke yi, kamar irin su 'yan izala da kuma irin su Masussuka. Kun ga Masussuka ya ƙara al'umma da dama wanda a da ba a san me a cikin littattafan ba.
Haka ne.
Kamar irin su annabi na fitsari a tsaye, yana da kwarkwata, ya yi waye waye, Ya mutu ga ba arziki, ya yi waye.
Mutane na sauraron masu nan.
Kun ga wannan duk mugayen kalamu ne.
Haka ne.
To albarkacin shi wannan Masussuka da wallahi yana ƙoƙari domin da yawa
ya su
Ya sossoke su ya
Ya su ta na gama gashi.
a cikin wannan littattafan ba.
Ni kaina na yawan sauraron.
To kun ga albarkacin waya da yawa wanda ko da ke mu alhamdulillah dama mun sani.
Masussuka.
Da yawa yanzu suna gano me a ciki, me illar wannan littattafan ne. To wannan kenan. To shi sa waya wato kaman asalin waya ba mugun abu ba ne, wato wanda suke amfani da wayan su ne za su yi ƙoƙari su san irin amfanin da za a dinga yi da shi.
Haka ne maganar da muke yi.
Shi ne waya na da kyau.
Da sa muka ce internet ne.
Akwai mahalicci can kuma Iblis na nan yana hura kunnen mutane, duk da akwai a ciki. Amma waya wallahi yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci da gaske. Yara ne masu yara da sauransu a wannan shekarun shine a yi ƙoƙari ana encadrer su, ana gaya musu irin aikin da za su yi da shi. Domin waya ya kawo ilimi da dama ta kowane fanni wallahi. To a taƙaice Zakari Sadu, wannan za mu iya faɗa.
Madalla babban yaya.
Allah rufa asiri ga baki ɗaya da kawo zaman lafiya a ƙasashen mu ga baki ɗaya da duniya ga baki ɗaya.
Amin. Amin, amin.
Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technician da Musadu ko Hassan da kuma duka al'ummar duniya ga baki ɗaya. Hassan Ado ga huta lafiya.
Madalla, madalla babban yaya da ainihin fashin bakin da kai kamar da muka saba ko da yaushe ko muna sauraron ka.
Mun gode sosai da gudunmawa da kake kawowa ko da yaushe wannan gida Hausa Bakwai, gidanmu ne baki ɗaya ko gidan. A gai min da mutanen Gabon insha Allah, musamman ma Brice Clotaire, saboda aikin da yake yana burge mu sosai a ƙasashen Afirka yanzu. Yawa shine muke kaman gani kaman gwarzo a Afrique Centrale, saboda gaskiya muna jin daɗin aikinsa. Masha Allah, a gaida min da kowa da kowa a can. Na gaba idan da akwai Hassan. To, dama na sani lokaci na yatsa. Haji Abubakar Adamu, maganan ka ta mafita. Kai ma baka yi magana kan mafita ba, ta ya za samu mafita dangane da batun shafukan sada zumunta? Kafin nan dai da akwai wata manhaja da na son yi magana ɗazu wacce ainihin take control ɗin dukkan aikin da yaro yake yi. Wato daga gida uba zai san a inda ɗan shi yake, me yake yi.
Me yake yi.
Ya isa inda yake sai ya matsa kawai tak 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 kawai sai rufe wannan wajen. Kai yaro kana shi ko abu ya rufu kam.
Ya rufu.
To abu ne wanda ya kamata a ce an domin ni kana na nema.
A yi amfani.
A yi amfani da shi, a saka wayar yaro, kana naka waya. Yaro bai sani ba, amma sai idan ka lura cewa lallai yaro na cikin wani abin da ba daidai ba, sai ka kashe kawai kak, sai tsaya wajen shi, ya san cewa baba ne tsayar. Ba kai ba ne da magana.
To alhamdulillah, yawa. Abu ne dama ka gane ko? Ai tun farko wurin tarbiyyar mutane sun manta ba gwamnati ba ne.
Yawa.
Ba kuma malamai ba ne. Iyaye su ne wurin tarbiyyar. Saboda yanzu shugaban ƙaramar hukuma ko shugaban ƙasa ko kuma shugaban 'yan sanda na unguwa zai zo gidanka ne tambaye ka ya yaranka suke.
Ina.
Wannan kai ne za ka so yaranka a ce sun fi na kowa a duniya, amma wajen aikata alheri. Hakan nan kai ne za ka yi ƙoƙari duk inda kaga suna da matsala ka yi ƙoƙari ka daƙile kafin wani ma a waje ya ji labari.
Haka ne.
To saboda haka idan ka ga yaro ya zama na kirki, to aka kai shi makaranta ya samu ilimi, to sai kirkin nashi ya ƙaru.
Haka ne.
Amma ya zama na banza ne, to ko da fa an yanka kanshi an saka littafi, an fafa kanshi kamar da zarto an sa littafi, to za ga tsiyatakun na nan.
Kuma al'umma ne ke cutuwa.
Ƙarshe ma akwai wani ko zai yi na daban wanda da baka san shi da shi ba. To saboda haka iyaye su ne na farko, kuma a farko ma tun wajen neman aure na uwan ya kasance mutumin kirki ka aura. Ita ma uwan shawara ya kasance mutumin kirki Kar ya kasance tsohon ɗan sayar da ƙwaya ne, a ce Allah ya shirye shi ya tuba.
kirki ka aura.
Ko kuma tsohon ɓarawo ne a yaudare shi, Allah ya shirye shi ya tuba. Saboda menene? Abu na bin jini.
Haka ne, abu na bin jini.
Ko kana fahimta ko? Idan yanzu ɗin nan kai muna zaune tsohon ɗan ƙwallo ne, to da gobe muna zaune za ka haifi ɗan ƙwallo.
Haka ne.
Ko kana fahimta ko?
Haka.
To ita uwan ta tabbatar ma tun wurin auren mutumin kirki ta aura. Shi ma uban ya tabbatar ma tun wurin auren mutumin kirki ya aura. To sannan sai su kula da tarbiyya, sai su bi kuma da addu'an Allah ya shirya, Allah ya gyara.
Haka ne.
To insha Allah Allah zai shiga lamarin, abin ya tafi daidai.
Komai na Allah ne.
Ba kai ko a yaudare ka da gidansu tsofaffin mayu ba ne a ce maka ai da ne suka ce yanzu sun tuba. Kana a gidanka za ka samu in wannan abin tafiya ya tafiya. Saboda haka da ka kalla za ga yawanci ma yaro an fi samun shi da ƙwayan halitta kusan kashi 7 ko kashi 8 na ɓarayin uwa akan na ɓarayin uba. Saboda haka harkan alheri na arziki to ana gado yana bin jini.
Yana bin jini.
Haka harkan tsiya ma ana gado yana bin jini. Kafin intanet ya zo, ya kasance kai ne intanet ɗin gidanka. Ke ma ki kasance ke ne intanet ɗin gidanki akan mijinki da yaranki kina kula da su. Kuma ya kasance ke ɗin nan na farko kin zama da gaskiya da Allah.
Haka ne.
Don Allah ya yarda Allah zai shigo lamarin komai zai
Insha Allah. Madalla. Madalla Haji Abubakar Adamu Zaria, mun gode, Allah ya saka da alheri. Da wannan fashin bakin naka za mu naɗe tabarmar wannan shiri na yau ɗin nan Lahadi 26 ga watan Yuli 2020 da watan Yuli 2026. Madalla, yau ne aka ce ranar Hausa ko? Kuma wasu na 26.
A 26 mu Muka sani muke
Muka, a'a, a nan gidan. Da ma yawancin duniya idan ka duba har Najeriya ma ai 26 ne. Amma da akwai sabon tsari yanzu wanda yake zuwa na 27, wato kamar gobe kenan. Wanda an yi ta wata ƙungiya mai zaman kanta da haɗin gwiwar ɗin wato ɗan majalisar dokoki Ahmadu Yunusa nake ga suka haɗa wannan wato gangami na gobe domin raya wannan ranar, wato rana ta musamman, domin sun duba dukkan yanayi cewa ranar gobe ne ba yau ba. To mun ga mun saba kuma yau ake yi yawanci.
To yanzu wai misali kamar ni da kai a wanne za mu tsaya? Za mu duba mu gani yanzu dai kaga wannan ƙungiyar Hausan, bari mai maganan gaskiya.
Abdulbaki Jari shi ya ƙirƙiri abin shi.
Kuma aka ce Bafulatani ne.
Ai ba Bafulatani ba, ko arɗa ne, misali muke yi. Shi ne ya ƙirƙiri abin shi, adalci ne na magana. Ita gaskiya in ta zo ko na kare ne a bashi abin shi, kar a ce kare ne bashi da inda zai ita ka bashi.
Haka ne.
To Abdulbaki Jari shi ya ƙirƙira wannan rana 28 ga watan Agusta, yana aiki da
Tun 2015 ko idan ban kuskure A ya wuce haka.
A ya wuce haka. Ina Shekara 11 nake zato yanzu. Yana aiki da BBC lokacin. Kafin Allah ya mashi ɗaukaka ya koma shugaban sashen Hausa gidan rediyon Turkiya. To haka tun da yake hakan nan da ni da kai ai Hausawan ne, ba mu zo da abin ba. To sai Allah ya kawo wani aka ce Bafilatani ne ko? To sai a cikin tafiyan Hausan sai Allah ya kawo shi ya ƙirƙira abu. To sai a duba gani alheri ne ko sharri ne. Yanzu in baka misali, duk duniyar da za a magana da Hausa, ai sai ana kawo a adabin Hausa, ana kawo Dr. Mamman Shata. Kaga sai da ya cika duniya tab inda ake magana da harshen Hausa. Amma Bafilatani ne. Ko kana fahimta ko?
Na fahimta.
Bafilatani ne. A wannan zamanin yayi Shata yayi zamani da Alhaji Musa Dan Kwairo. Dan Kwairo Bahaushe ne sama da ƙasa.
Haka.
Amma har ya koma ga Allah bai kai martaba da daraja da ɗaukaka da Shata ya samu da harshen Hausa ba. Bai samu ba. To saboda haka yanzu mu da Abdulbaki Jarin nan da ya tsaya ya ƙirƙiri abin shi 28 ga wata na Augusta muke da shekara, kamar ni da kai ta akan shi muke.
Haka ne. Haka.
Wannan za a canza, to sai dai in duniya ta zo ta haɗu duka a ce a'a, wancan an riga an soke shi bisa dalili kaza, dalili kaza, dalili Shine maganar gaskiya kawai.
Haka ne, haka ne. Haka ne.
Yawwa.
Madalla.
Kuma Allah ya sa wanda za su yi gobe su yi lafiya, su gama lafiya. Allah ya sa duk armashin da ake buƙata ya ba da.
Sun fara da yawo motsa jiki domin wato ganin cewa wannan rana ta kasance a raya ta, saboda ranar ta fara yau da kuma gobe insha Allah. To muna musu da fatan alheri a can Yawunde.
To da ko ina ba ma Yawunde ba.
A muduwa la shiru.
Eh, wai mai kalangu ya faɗa.
Eh, kaman ba Hausawan.
Kaga shiru ko ba wani ba a jin motsin shi.
Eh, sai manyan manyan garuka da kuma manyan manyan nadin da ake yi, amma kuma ƙasa ba a gani su zahiri al'adunmu na Hausawa a irin wannan lokaci. Shi sa nake gode ma 'yan Yawunde, ina alfahari da su, saboda ainihin yawanci suna tayar da al'adu, su ba sa wasa da al'adu, Malam Bahaushe a wancan shashi.
Suna ƙoƙari suna kamanta haka. To wannan Allah ya masu jagoranci a ciki, mu ma duka Allah ya mana.
Amin, amin.
Mu ma din da aka zo su da suka je ba su yi sauri ba, mu ma da muke ba mu makara ba. Saboda haka za mu zo a hankali insha Allah.
Madalla, mun gode sosai, Allah mai da ku gida lafiya, Malam Bala Alhaji.
Wannan ina son yin amfani da wani dama.
Eh, babu laifi.
Miƙa ta'aziyya ga yan uwa ga baki ɗaya na mai martaba sarkin Kargi a jihar Kaduna, Alhaji Yahuza Adamu, da Allah ya masa rasuwa.
Haka. Wanda ji kansa.
Wanda gobe ake addu'an bakwai. To ina miƙa ta'aziyya ga al'umma Kargi gaba ɗaya na rasuwan wannan sarki.
Haka.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa.
Madalla.
Amin.
Amin, amin, Allah jikan iyaye da kakanni. Madalla, Malam Bala, Allah mai da kai gida lafiya ko muna tare da ka ko da yaushe, kuma muna gode maka Malam Bala da ainihin gudunmawa da kake kawowa ko.
Ina fatan dai Zakari za mu dawo akan wannan zance.
Maganan shafin sada zumunta.
Maganan Yawa.
Kan abin za a kara ciki ne?
Akwai abin da za a ƙara.
Eh, a gurguje, a gurguje.
Yara.
Mun baka wannan dama.
Mun ɗauki fannin yara. Amma mu iyaye ma muna da namu laifi.
Da muke
Iyayen din su suke ɗauka su yi ta zage-zage da shi.
Za mu dawo insha Allah, Malam Bala, wanda da zurfi da gaske kuma yana da muhimmanci mu yi magana akai, saboda idan da yaro na gani abin da uban shi ke yi, shi ma zai ce shi ma yi, shi ma zai yi. Yawa wannan shi ne muna jin su a shafukan sada zumunta. Ismail Muhammad, mun gode su da mai da kai gida lafiya ko.
Insha Allah. Ni Dan hutun sanarwa kan abin da ta'aziya ce.
Yawa.
Wata yaya ta ce Allah ya mata rasuwa.
Allah sarki.
Rabi. Rabi abin nan Garfi ce, Allah ya sa ta shigo cikin tafiyan mu da wani yayan mu ya aure ta, Alilu. Ina miƙa masa ta'aziya da kuma dukkanin yan uwanta.
A nan Duwala ne?
Duwala ne.
Allah sarki.
Bayan la'asar nan muka je muka jana'izanta.
Allah sarki.
Da fatan Allah ya ji kanta.
Amin.
Sannan kuma shi mijinta da kuma ɗanta da suka saura, Allah da suka saura, Allah ya albarkace su, dan mijinta kuma Allah ya ba su haƙuri.
Madalla Ismail Muhammad, mun gode su saka da alheri. Da wannan za mu rufe wannan shirin. Na gode wa injiniya Hassan da ƙoƙarin da yake yi a kodayaushe, kowace ranar Lahadi ko, domin ganin cewa masu kallon mu a faɗin duniya sun samu damar wato kallo mu da kuma tofa albarkacin bakin su kan batun da muka zo da shi. Kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida wato Abdullahi Sado. Ne Zakari Sado na shirin na gabatar ke shi da ku, ku huta lafiya. Ina gaida dan uwana kuma abokina Sarkin Ari, Sarkin Musulman Ari, Alhaji Zakariya'u. A huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.